Tuna ko ka ambata musu labarin Annabi Ibrahim, ka habata musu ya Rasulullah. Bayan an magana akan Annabi Nuh, wanda dukkanin wani annabi da ya zo a cikin zuriyarsa ne, sai kuma Annabi Ibrahim, wanda shi ma bayan aiko Annabi Ibrahim, dukkan wani annabi a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim dama shi ne wanda Larabawa suke nuna kan cewa suna kan addininsa. To mutanen Makka da suke bauta wa gumaka suna cewa kuma suna kan addinin Annabi Ibrahim, su ji wane ne Annabi Ibrahim. Idh qala liqaumihi, yayin da ya ce da mutanensa, ubudullah, ku bauta wa Allah shi kadai, wattaquhu, ku kiyaye dokokinsa. Wannan shine da'awa, shine kira na Annabi Ibrahim, a bauta wa Allah shi kadai. Duk abin da yake ibada ne, to ba a yi wani sai Allah shi kadai. Allah kadai ake wa ibada. Kuma wattaquhu, ku tsoronsa, tsoron Allah da kiyaye dokokinsa. Yace zalikum, wannan kira da ne muku na bautawa Allah da kiyaye dokokinsa, khairul lakum, shine ya fa shine alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, idan har kun san wannan. Wannan shine alheri gare ku. Wannan shine dawa Annabi Ibrahim, kuma da'awa dukkanin annabawa, kuma da'awa ce dukkanin wani wanda yake kira mutane zuwa su san Allah. Yace inna ma ta'buduna min dunillahi awthana, cewa abin da kuke bautawa koma bayan Ubangiji, da abin da kuke bautawa ba Allah ba, awthana, gumaka ne. Ma'ana gumaka ne, ba ma dai ba ma biyu ba, da yawa ma gumaka, wanda hakan kuma ina janyo rarraba, ina janyo wato a samu rarrabuwa. Wanda da shi musulunci koyaushe kiransa yana kira ne akan abin da za a dunkule, kan abin da ba za a rarrabu ba. In kaga ana rarrabuwa, to akwai matsala. Kaga in aka ce abautawa Allah shi kadai, kaga ba za a samu saɓani ba. Amma in wannan yana bautawa gunkinsa, wannan yana bautawa gunkinsa, wannan yana bautawa gunkinsa, akwai me? Akwai saɓani. Idan muka samu saɓani ni da kai, gunwa za mu nemi hukunci? Gunkin ka daban, gunkin wancan daban, gunkin wancan daban, gunkin wancan daban. Kaga idan za a sa. Amma ko kun duk ko kuna bautawa Allah shi kadai, to lokacin da aka yi saɓani sai a koma gare su. Shi yasa Allah ya ce, Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya faɗa Ahlul kitabi, qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ya kuma abota littafi, ku tawani da ku zuwa wata kalma wadda kalmar ta yi daidai da ku, ta yi daidai da ni. Bai wannan kalma? Allah na abuda illa Allah, kama bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu yi masa shirka, kada mu tarayya da shi a cikin, kada mu tarayya bihi da gare shi. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada shashin mu ya riki wasu iyayen giji ba Allah ba. Kai ka kuje ku riki wasu, ku dinga ba su girma irin girman da ake ba wa Allah. Kai ma kai haka, shi ma kai haka, shi ku samu gurin da za ku haɗu. Amma lokacin da aka ce wannan ga yanda yake, wancan ga yanda yake, wancan ga wanda yake, kaga shi kenan. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, iyayen giji wanda da su za a dinga danganta komai zuwa gare su, min dunillah. Fa in tawallaw fa qul ashhadu bi anna muslimun. To shi da Annabi Ibrahim ke cewa awthanan, gumaka ne, kowa da gunkinsa, kowa da Allahnsa, sai za a samu kalma ta haɗu. Kuma haɗuwar kalma a zamantakewa mutane shi ke kawo zaman lafiya. Yake cewa innal ladina ta'buduna min dunillah, kuma haƙiƙa waɗanda kuke bautawa ba fa Allah ɗin nan ba, la yamlikuna lakum rizqa, ba sa mallakar arzikinku. Arzikinku da Allah ya ba ku, ku ci ku sha, ku yi tufafi, ku yi komai, duk wannan arzikin ba sa mallakar komai. Ba sa ba ku iska da kuke shaƙa, ba sa fito muku da abinci da kuke ci, ba sa ba ku ruwa waɗanda kuke sha, ba su yi muku komai. In ba ku da lafiya, ba sa ba ku magani, ba sa yin komai. To don me za ka ɓata lokacinka akan wanda ba zai amfane ka ba? Yace ba sa mallakar arzikin ku. Fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arzikinku a wajen Allah, domin Allah shi ke azurta ku. Wanda yake da abu shi ake tambaya, amma wani ba shi da shi ba za ka tambaye shi ba. Wannan kalma cewa Fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah, yana ya haɗar da al'amura da dama. In za ka yi roƙi arziki, ka roƙi Allah. Kuma daga cikin neman arziki a wajen Allah shine ka bi sababin neman arziki wanda Allah ya umarta da abi. Domin shari'a Allah yana umarta bayi kar su zama kasalallu don hanyar neman arziki, su je su neman arziki. Ayoyi da yawa da hadisan manzon Allah suna kiran mu akan mu tashi mu nemi arziki. Duk inda yake arziki ne ake samu, to ana neman bawa ya ƙoƙari ya je ya nemi arziki. Domin neman arziki shine yake yaƙar talauci. Shi domin shi talauci yana da matsala a rayuwa. Yana gurɓata mutane addininsu, yana gurɓata mutane wato ɗabi'unsu, yana sa zamantakewa ta kasance mara kyau. To Allah ce ku nemi arziki. Fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah. In kun kuma wa'buduhu, kuma ku bauta masa, wa shukuru lahu, kuma ku gode masa. Allah mun gode maka. Saboda me? Yace ilaihi turja'una, gabaki ɗaya gare shi za a komar da ku. Dukkanin bayi za a mai da su ga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa in tukazzibu, idan sun karyata ya Rasulullah, yanzu an ban maga an bayan an musu an jawo hankalinsu zuwa irin kira na Annabi Ibrahim, sai kuma aka dawo akan su wa'annan masu karyata saƙon da manzon Allah ya zo musu da shi. Allah ya ce wa in tukazzibu, idan kuka karyata, to faqad kazzaba umamun min qabl. To da mun haƙiƙa wasu al'ummomi kafin ku su ma mun aiko musu da manzanni sun karyata, kuma irin da'awar guda ɗaya ce. In kun karyata wannan kiran da ake muku, to dama kafin ku wasu ma sun karyata. To amma abin yi shine waɗanda suka karyata sun wanye lafiya? Ba sun wanye lafiya ba. To kuma za ku wanye lafiya ba. So da haka Allah ba zai ba ku ba. Allah ce wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Shi kuma manzon da aka turo muku, ko ba ku amsa kira ba, to shi fa ya fita a wajen Allah. Ka ku ɗauka cewa a'a, idan kun bi shi ya samu matsayi, in ba ku bi shi ba bai samu matsayi ba. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, babu abin da yake kan manzo sai dai isarwa bayyananniya, kuma ya isar isarwa din bayyananniya yadda ya yi bayani yadda kowa zai gane. Saka shi ya riga ya sauke nasa nauyi, nauyi kuma ya rage gare ku, ku masu bi. Awalam yarau, sun ba su sani ba ne ba? Ai sun sani. Kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu, yaya Allah yake farar da halitta, thumma yu'iduhu, sannan kuma ya dawo da ita. Nan yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu, yubdi'u Allahu al-khalqa, ya yake samar da halitta, thumma yu'iduhu, yake dawo da ita. Wasu malaman suna fassara ana nufin halitta ta ɗan adam, yadda Allah yake samar da halitta da kuma yadda kuma zai dawo da ita. Akan wannan an ce yubdi'u Allahu al-khalqa ana nufin halitta ta ɗan adam. To kaga yu'iduhu ita ce fi'ili mudari'i ne wanda yake fil mustaqbal, ma'ana yaya Allah yake samar da halitta, thumma yu'idu, sannan kuma zai dawo da ita. In ko ana nufin yubdi'ul khalqa shine bayani ne akan wasu halittu da Allah yake yi a doron ƙasa. Ga halitta tana nan, wata nan kuma ba ta nan, wata nan sai ya dawo da ita don ya jawo hankalin kan cewa to lamarin Allah kenan. Shine kamar wato kamar ciyayi da sauran abubuwa ga su nan na sauran shuka. Za ga cewa Allah yana guri ga shi nan dan tsore ba komai, Allah sai yana sauko da ruwan sama sai ga ya samar da irin wannan. Babu lokaci sai kuma nan babu shi, wata sai kuma Allah kuma dawo da shi. Wasu malaman suka ce wannan aya wannan ake nufi, ma'ana abin da gashi kuke gani ya ku bayi, kuna ganin gashi na Allah subhanahu wa ta'ala zai samar da tsirrai, in ya samar da su kuma sai ga babu su, sai kuma dawo da su, sai kuma samar da su. Wasu fasara kan wannan, wasu suna fasara kan na ambata zuwa halittar ɗan adam. Sun ma Allah zai yana halittar, yana samar da halittar ɗan adam a bisa matakai wanda ya bayani a wasu ayoyi da dama, kuma shi ne kuma wanda yake zai dawo da su. Inna zalika ala Allah yasir, domin haka abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah gane da. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإبراهيم إذ قال لقومه Yaqulu